To shi gini daɗewarsa in ana kula mishi, ba haka ba. Ya samu laka ta tsuma, daɗewar gini shahe ne, ba gini ba ba. A tsuma laka ta yi watanni har ta riɓe haka. In ta riɓe, in ka shafe aka sa mata kiyawa, da ruwa sun buga dira suka yi ba su ɗeba komai cikinta. Da rana ta buɗa ta bushe shi kenan, ba abin da ke ragewa ciki. Sai ka shekara fiye da 5 ba ka nemi gyara komi ba, in dai ta tsuma. Unguwar da ka gewaya dai za ka ganin sauraye irin in ka tambaya ake maka muka yi su a bisa sauraye wanda ake hauda haka kamar waɗanda da kake gani. Gini kama ba gini wanda ya fi ba da wahala kama ake wanda za a sassarƙiya, kama akwai azara wanda aka yi aiki wanda muke kema guga. Haka aka sarƙa azara kama guga dai ba ku rasa gani ne kamar irin wannan babban falon da aka yi na gargajiya a mai ƙafafuwa. To wannan shi ne ya fi ba da wuya. Tunda mene shi ma ba ba da wuyarsa ba kamar ɗaukar lokaci ne, tunda ba ka yi shi ba gaba ɗaya sai ka taɓa ka bari. Kama azara ita ba ta zafin kama gara ta lalace haka ko wata cuta ta itace. Amma aka sa wannan itace kamar na wuta ko abin ga nan da nan ne wasu ƙwari sun lalata su. Ta azara ta shekara na akwai mai shekara yanzu ka diba wanga azaru na ginin namu na gargajiya, akwai mai shekara fiye da 100 ba abin da ta yi, tana nan kabrinta ba ɗaya ba ne. To ka yi ita azara. Bankin sun ƙara ma abin shawa wannan fitowar, muna amfani da su bisa wajen shahe. In za mu shahe bisa su muke dabara a hau bisa su. Bankin an fito ta wannan fuda da kaka gani, ta ita muke yawo ciki a fito a hau ice. Da bisa itace ne, to yanzu muna dubara mu sa filanshi katako haka babba mu ɗarme, sai mu yawo ciki ta fudannin ga da kaka gani, ta nan muke fitowa mu hau. Nasarori an samu da yawa. Tunda babban nasara yau dai a garin ga har ya zamanto kai ne aka cewa kai ne sarkin magina. Kenan nasara ba sai an yi bayani ba ƙwarai. Babban nasara kuma akwai yarana samari guda uku wanda yake su ma ga su nan sun zama magina har yanzu. Kuma akwai wanda muka koya ma da yawa samari wanda yake da an gansu an san hannunmu ne. Kenan wannan ma ita ke ya isa a gode ma Allah. Babban buri na kenan matasa su mai da niyya ga aiki. Wanga aiki yanzu ya zamanto ga matasa wanga aiki ya zama na tsaihi ne, ba su san taɓa laka a sa wani abun ga za ka ganin kamar ƙazamta ce. To gwamma sana'a duka sana'a ce a maida mata niyya. Babban burinmu kenan dai na matasa su mai da hankali ga sana'a.
Dalilin haka ya sa harshen Hausa ya zama shine wanda ake amfani da shi wajen mu'amala a tsakanin ƙabilu daban-daban na birnin, musamman a ɓangaren kasuwanci, addini da tafiyar da mulki a Timbuktu da dausayin da yake Afirka ta Arewa ta Ghat, Ghadames da Tripoli a ɓangaren gaɓar kogin Mediterranean. Ci baya ya kutso kai bayan mamayar da Morocco ta yi, a inda yawan al'ummar ya ja baya suka koma ba su fi mutum 10,000 ba.
To shi asalin rawani ga musulunci zance ne za a koma na musulunci ko ba gaskiya. Rawani shi abu ne wanda yake musulunci ya yarda da shi ko ba gaskiya, kuma musulunci yana aiki da shi. Saboda duk inda namiji ya kai ya zan namiji ya isa, musulunci ya yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rufe kai, ka rufe kanka. Duk namiji inda ya zan namiji rufe kanshi ya kai, baya barin shi haka.
Rawani ba ƙaramin abu ba ne. Rawani sunna ne, sunna ne rawani. Saboda ko sallah za ka yi, akwai hadisai da yawa wanda sun gwada in ka yi sallah kana da rawani, ka fi wanda ya yi da fula. Wanda ya yi fula da fula ya fi wanda ya yi baya da fula. Saboda rawani mala'iku ma suna da shi. Kuma rawani kumya ne da ashak. Mene ake ce ma kumya da ashak? Kamar abin da bai kamata mutumin da duk ya riga ya yi rawani, kenan ya zama cikakken mutum wanda za a cewa kamar kamilin mutum ne a ce wanga lattijo ne.
Aka ce in ka ga wasu abubuwa waɗanda yake ba su kamata ba, mutum ya ɗauki abin sai ya haka. Kenan abun da ka gani wanda yake abun kunya ne, sai ka ɗaga rawaninka ka rufe bakinka. Abun da bai abun nan wanda bai shafe ka yi magana ba, ka yi abun kunya dai kana gudun shi.
Akwai rawani wanda yake namu ne na asali, wanda ka gani wanda aka yi safiyar biyanu, wannan shine ake ce ma tamajak. Tamajak wannan rawani shine namu na asali. Wanga da ka gani, wanga na bisa kaina, shi ma na asali ne amma tattale ne, sai ana ce mishi tattale, yin shi kawai ake yi. Akwai kuma wanda yake ana yin shi amma ba namu ba ne wannan. Muna ganin zamani na yin shi, sunan shi takirsinakal, da abzanci ake ce mai takirsinakal, amma ba namu ba ne ba wannan, ba rawani ba ne ba wannan. Mu wurinmu kamar adiko yake, adiko ma ya fi shi, tunda ya zan idanu ne za ka gani na mutum kawai, ba ka san ko ma wane ne ba, shi kuma ba hanya ba ne wannan.
Lokacin da yaro ya zama samari, ya fara zama samari, shekara 16, 15 zuwa 20 biyu babu. Kenan ya shiga hanyar da yake ya balaga. Ya balaga, uwayen shi za a ɗauko shi a yi mishi rawani. A gaya maka haka isa ka yi aure da ka yi rawani, to kenan ka fara shiga cikin mutane manya masu kunya da masu ashe, kar ka yi abin da za a ce Allah waddan wane, ka yi abin lalata. Kuma in aka maka rawanin nan, aka yi aka maka aure kuma a maka bayani, a yi maka addu'a, a ce maka ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani. Wasu abubuwa za ka yin su, za a gwada maka in ka yi aure zama mu da mace wahala ne. Kuma sai mai ashak mai kumya shi ne zai iya zama da mace, a ce ka auri mace har Allah ya sa lokacin da kuka rasu ko ta rasu ko ka rasu ko abin da Allah ya kawo a ce ba ku rabu, ga kun yi wata lalata daga gare ka dai ba ka yarda ta fito. Komi wanda ya kamata haƙƙinka daidai iyakata ikonka, abin da ka iya, abin da za a kwatanta maka, to haƙƙinta duk kar ka bari ko guda ya kubce. Kamata ka cika cikakken mutum kenan. Haka in ka yi aure haka za a maka, a gaya maka.
Bisa ga zaman mu na Abzin, a buzance haka abzanci, in ka ga mutum da rawani haka, diba, ai ka gan shi yanzu ina harshen shi yake, to ka ga lahiya lau muke. Amma in ka ga rawani na yin haka, ka ga harshen rawanin namiji, diba yana reto kamar haka. In ka ga harshen rawani namiji na tahe, wanda yake namiji ne ya kai baligi, ka ga rawanin shi na bugun kafaɗar shi, to ƙasa tamu ga abzanci babu lafiya. Akwai kamar yaƙi ko wani motsi zama na da ne, shi ne za ya gaya ma maza sai su shiga cikin shiri. In ka ga rawani na motsi haka, amma in ka gane shi ya yi haka, an kashe shi haka, to lahiya lau ake, babu wani motsi.
Lokacin can da maimakon wanga ya shigo, sa'an nan duka turkuɗi ne suke naɗawa. Da turkuɗi da guntun abu fari sai a sha da da. To yanzu ba an bar yin shi ma, an bar sa abin ga. In baƙin za ka ɗaura shine za ka ɗaura. In farin za ka ɗaura shine za ka ɗaura. Da yake Allah ya kawo shi. Can da babu ne ta sa. Kenan abin da adda kwai da shi ake.
Shi wanga rufe baki radda ka zan namiji ka balaga aka maka naɗi, ka gani ka yi haka. Wata magana duk ba ka shigarta. Wani zance wanda ba na gaskiya ba ne dama ba ya shiga kunnenka. Balle har kai bakinka ka gayi. Magana ta gaskiya kake ciki kuma ka rufe bakinka kullum ma magana ta kirki ne. Amma kai rawani mu gare mu nan in ka ga mutum ya naɗe ya ma bakin shi haka, kamar mun ga kamar bai da kunya. Eh, ka zan kamar babu ladabi. Amma inda ka yi shi haka ka kai. Gare mu mu abzance buzancen nan, duk inda za ka ganin mutum in dai ba abzini ne in yayi naɗi, haka za ka ga yayi haka. Ya rufe bakin shi. Zance wanda ba nashi ba ya shiga. In ka shige shi ka yi iban na ka yi rashin kirki, ka yi rashin ladabi. Zance na gaskiya za a gaya ma ya shiga kunnenka, kuma in ka tashi faɗi ne ka faɗe shi. Amma in ka yi haka, ka yi ba ka da zance kamar akuya kake wurin mu.